A makon da ya gabata ne aka tabbatar da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano kuma sarkin Kano na 16. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta soke dokar masarautun ne a lokacin da Muhammad Sanusi na biyu yana halartar taro a jihar Rivers. A Leadership ta ce lokacin da labarin ya fara yawo, Mai Martaba ya gabatar da jawabi kan tattalin arziki a can garin Fatakwal. A jawabin da ya yi, Muhammad Sanusi na biyu ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ya sassauta wajen kakkaɓawa jama'a haraji. Gwamnan jihar Rivers Fubara ya gayyato tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya ya tattauna kan zancen zuba jari. BBC ta rawaito cewa sarkin yana kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da guji masawa al'umma a lokacin da ake cikin matsin tattalin arziki. Masanin tattalin arzikin ya saguro maganar tsohuwar Firayim Ministan Birtaniya Margaret, wadda ta soki yawan tsadar haraji. A ra'ayin Margaret, babu wata ƙasa a duniya da take ci gaba ta hanyar masawa al'ummanta da yawan karɓar haraji. Sai dai Khalifa Sanusi na biyu bai soki lamarin gaba ɗaya ba, ya nuna haraji yana da muhimmanci idan gyara ƙasa ake so. Sanusi na biyu yake cewa bai kamata gwamnatin Najeriya ƙwallafa rai da haraji har abin ya zama ana neman riba da jinin talakawa ba.